وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 6 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 48 a cikin karatunmu na littafin Zadul Mustaqni a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano, Nigeria. Insha Allah muna ƙarshen babu shuruɗus sala, babin da ke magana akan sharuɗan sallah. A can ƙarshe in kun duba akwai inda malam yake cewa wala yushtaradu fil fardi wal ada'i wal qada'i wan nafli wal i'adati niyyatuhunna. Wannan shine karatunmu na satin da ya wuce. Wa yanwi ma'a tahrimiyya wa lahu taqdimuha alaiha bi zamanin yasirin fil waqti. Anan muka tsaya. Ba sharadi ba ne lokacin da mutum yake sallar farilla. In an ce sallar farilla, azhar ne, la'asar ne, magariba ne, isha'i, asuba. Idan ya zo yin niyya, ba sharaɗi ba ne sai ya ce ya yi niyyar sallar azahar farilla, sallar la'asar farilla, sallar magariba farilla, sallar kaza farilla. A'a, kawai cewa da ya yi azahar ne, cewa da ya yi la'asar ne, cewa da ya yi magariba ne. Ai kowa ya san azahar, la'asar, magariba ai duk farilla ne. Ina ba ta ana fahimta. Wato la yushratu fi salatil fard an yanwi fardan, ba sai ya ce yayi niyan yin farilla ba. To ai da mutum da yayi niyan yin azhar, ya niyan farilla ne kenan. Ko da bai ce yayi niyan yin azhar farilla, magariba farilla, asubahi farilla, ko bai faɗi wannan farilla ɗin ba, ba komai, sallar sai kawai ya niyyar azhar, ya yi niyyar la'asar, ya yi niyyar magariba, ya yi niyyar isha'i. Wal ada'i wal qada'i wan nafli wal i'adati har zuwa ƙarshe. In mun yi bayani akan al'ada da alqada, me bambanci da al'ada da alqada? Al'ada sallar da kai ta yanzu, yanzu ba mun yi magariba ba, sunanta ada'i. Alqada fa, idan ba mu yi magariban nan ba sai muka batta sai da asubahi za mu yi ta, sunanta qada, ta zama ramuwa. Al'ada wanda aka yi ta akan lokaci, alqada wanda aka yi ta a menene, akan lokacin ta ya wuce. Akwai kuma daruri. Daruri shine sallar da aka batta sai da ta zo ƙarshen lokacinta, tana dab da fita, to sai aka yi ta, shine ad-daruri, wato an yi ta a babin larura kenan. Akwai al'ida, ramuwa, daga a'ada ne, ramawa. Ramawa ko ramawa ka zo yi, in ka zo za ka rama yanzu, misalin kana sallar magariban nan, za ka rama magaribar jiya, to ba sai ka ce ka yi niyyar rama magaribar jiya ba. Ina fatan kana fahimta. In ka ce Allahu akbar, daman ai ka sa a ranka ka yi magariba ta yanzu, ko magaribar da za ka sake yi yanzu ta biyu, mai sunanta? Ramuwa ce. Khalas, ya riga ya kullu. Kun fahimce ni? Tayyib. To yau karatun da za mu shiga yana da ɗan rikici kaɗan, amma dai za mu fafata mu ga mai Allah zai. Malam ya ce fa in qata'aha fi asna'i salati aw taraddada batalat, wa idha shakka fiha ista'nafaha.
Idan mutum yana cikin yin sallah kawai sai ya fasa, ya yanke niyyar sallar, yana cikin yin sallah fi asna'i salati, ko taraddada ko yayi shakka, batalat, sallah ta baci. Saboda istidamatun niyya sharɗun li sihhati salah. Dawwaman niyya tun daga farkon magaribarka har zuwa assalamu alaikum ɗin magaribarka, dole ne a ranka ka ji cewa yanzu fa magariba kake yi. Da zarar kana cikin yin ta sai ka fasa, ka ce kai yanzu ba ma magariba za ka yi ba, la'asar za ka yi, kai yanzu ba ma magariba ba, isha za ka yi, baɗala, sallah ta lalace. Saboda ba a samu me ba, istidamatun niyya. Kamar in ka lura, ka shiga da wata niyya, ka ƙare da me? Da wata niyya. To canja wannan niyyan ya lalata sallah. Abinda suke cewa istidamatun niyya sharɗin lisihati sala, dawwaman niyya, niyyarka ta zama da'ima tun daga farkon ibadarka har zuwa ƙarshe, wannan sharaɗi ne na cikin sallarka. Ko kuma kai taraddudi, ka wai ni yanzu magarma nake nema ko isha, kana ta taraddudi, a ina, ta lalace, badalat. Ina fata ana fahimta. Ko kuma kayi taraddudin ko in fasa sallan nan ne, kawai kana ciki sai ka ce ko dai in fasa ne. To wannan cewa ko in fasa ne khilaful azmi ne, ya saba wa azama. A ko ka fasa kenan ma baka niyya ba, sallah ta baci. Haka shakka, duk wanda yana cikin sallah sai ya shakka akan niyya, ista'anafaha, kawai ya sake sabuwa. Ba kana shakka ba, Allahu akbar, ka sake. Wannan duk dai mun yi bayani a satin da ya gabata akan a shakka kala nawa ce, ya za a yi da sauransu. Mun faɗi maganar Shekul Islam Ibn Taimiyya cewa haramun ne mutum ya fita daga cikin sallarsa saboda yana shakka akan niyya. Shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya tafi akan cewa tun da ka zo ka kabbara ka fara magariba, ai ka yi niyya. To yanzu sai ka zo kai shakka, shakka garanti ne ko kuma shakka ne? Ha? Kun gane tambayar tawa? Shakka tabbas ne ko kokwanto ne? To lokacin da ya kabbara sallar magariba zai Allahu akbar, a wannan lokacin yana da tabbas ko bai da shi? Yana tabbas. Yawwa, kenan yana da yaƙini. Tunda dai dole ya fara magariban nan, duk tsiya dai yayi me? Yayi niyya ko? To yana cikin yin sallah yayi raka'a ta biyu, kawai sai shakka ta zo masa, kai wai niyyar magariba ne ko niyyar isha'i ne ko la'asar ne? Shakka ta shigo masa. To yanzu a nan mun samu cin karan abu guda biyu, ga niyyar farko, ga kuma me? Ga wata niyyar tana raba ma hankali. Ku yi haƙuri, rayuwa tana iya sa haka ya faru ba. Wallahi ɗimuwar da muke ciki yanzu, matsaloli da damuwoyin da muke ciki yanzu, wallahi ba mamaki kana cikin sallar wallahi ka gigita ka kasa gane wace sallah ma kai. To shi Shekul Islam Ibn Taymiyya dalilinsa ya ce akwai ka'ida da ake da ita cewa al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Duk na yi bayanin wannan karatun a baya, amma dan saboda an dan tafi hutu kaɗan, mu yi refreshing memories namu. Ya ce ku riƙe wannan a ka'ida a shari'a, za ta taimake ku a cikin duk ibada. Duk lokacin da kana da garanti kai wani abu, sai kuma bayan wannan garantin da kai wani abu sai wasuwasi ya zo maka, ya ce to al-yaqinu la yazulu bi shakk. Da farko garanti kayi niyyar yin magariba, wannan yaƙini ne. To sai kuma shedan ya zo ya kawo maka shakka daga baya. A ƙa'ida a shari'a shakka ba ta da ƙarfin yaƙini.
Ba ta da ƙarfin yaƙini, don haka shakka ba ta isa ta kori yaƙini ba. Ibn Taymiyya ya ce wannan magana yana raddi ne akan wannan abin da mai littafi ya faɗa, wa iza shakka fiha ista'anafaha. Shi bai yadda da wannan hukuncin ba na fikihu, da kayi shakka ka sake. Ya ce to lokacin da ya kabbara sallah hauka yake yi? Ai dole ya yi niyya ko? To yanzu wannan shakkar da ta zo masa ba garanti ba ne. To wannan shakka ba ta koran garanti. Alaƙini la yazulu bi shakk. Barin da na buga muku misali. Tabbas yanzu da zaka shigo magarba da alwalaka ko haka ne? Kana cikin sallah, liman yayi tahiya kafin ya shiga raka'a ta biyu, aya ta uku, kawai sai wani shaidani ya zo yana cewa kai ka fa yi tusa, kai alwalaka fa ta kare, kai kamar fa baka da alwala. Ah, kaga me shakka ta zo. To yanzu muna da matsala biyu. Garanti kayi mai alwala ko? To yanzu wannan maganar da ta zo ita tabbas ce? To yaya shakka zai kori tabbas? Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Da haka menene zai kori wannan yaqinin? Wani yaqini dan uwansa. Sai ka gaya wa shaidan ka ce eh, alwala ta karye, to da wani dalili? Duk a cikin sallar. Wari ni ban ji wari ba, ƙara ban ji ba, to me ya karya mun alwalata? Ai na ji alamar motsi haka kamar wani abu ya dan fito, to ai ni ban ji ba, ni fa na yi abun kuma ban ji ba. Motsi baya karya alwala. Malamai suka ce akwai shaidanin da yake musamman muwakkalun ne shaidani. Malam sai ka kabbara sallah sai ya zo ya samu duburarka, sai dan ja gashi haka, ya dan fuski duburar, sai ka ji dan alamar motsi. Kawai sai ka ce alwalarka ta warware, sai ka tafi da bacin rai. Duk wanda yake cikin sallar farilla ya fita ya je dan ya daddado alwala, a cikin bacin rai yake tafiya, wataƙila ya dawo mai an gama sallah. Da haka Ibn Taymiyya yake cewa kana da garanti alwalarka tana nan, sallarka tana nan, kar ka yadda ka abin nan. Shi yasa kuma annabi ne ya faɗa, ya ce ɗayan ku idan yana sallah fala yakhrujanna min as-salati, kar ya kuskure ya fita daga sallar da yake yi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji ƙara. Kamar ya sai ya ji ƙara ko ya ji wari. Jama'a annabi ne ya faɗa fa, in kana sallah kakka fita daga sallar da kake yi sai ka ji ƙara, sai ka ji ƙarar tusa ko sai ka ji wari. Duk abin da za ka ji bai karya maka alwala ba. Kenan yana nuna maka yaƙinin ka na kana da alwala, kakka fita sai ka samu wani yaƙinin da zai tabbata alwalarka ta warware. Kun fahimce ni? To ka tafi akan haka sai ka huta. Kana cikin yin azumi can sai ka zo bayan la'asar, sai ka zo kana tunani, wai ni ɗazun la'asar ko da na zo alwala kamar fa na kurɓi ruwa, kai kamar fa wallahi a shago na buɗe wani minti na sha, kai sai ka fara shakka, me asali na azumi? Wannan shakkar zai karya ma azumi? A'a, sai na samu garanti. Yanzu ina yin sallah, wataƙila kana cikin yin sallah kana raka'a uku, sai shaidan ya zo yana ce maka, a to kai wai raka'a biyu ne kai ko raka'a uku kai, raka'a biyu kai ko uku kai. To in dai ka zo kana maganar raka'a biyu ko uku kai, ai duk ya kai biyu ko? To shi kenan, wal yabni ala mastayqana, sai kai gini akan to biyu na yi, ai duk tsiya biyu kan na yi kenan, sai ka dora ta me ta uku. Kun fahimce ni? Ku riƙe wannan ababin ibada, yana da sauƙi ƙwarai da gaske. To yanzu za mu shiga wata matsala ta biyu. Wa idza qalaba munfaridun fardahu naflan fi waqtihi almuttasa jaza. Idan mai sallah shi shi kadai na farilla, kuna tare da ni? Mai sallah munfarid shi shi kadai yana sallar farillarsa, sai ya juya niyyar naflan, ya ce ya mai da ita nafila fi waqtihil muttasa, Amma a yalwataccen lokacin da zai iya yin nafilar ya gama, kuma ya zo ya sake wata farillar ya gama ta a cikin lokaci. Ya ce jaza, haka ɗin ya me ya halatta, babu laifi. Wa in intaqala bi niyyatin min fardin ila fardin badala. Idan yana cikin farilla, yana tsakiyar farilla, sai ya tashi ya canja niyyar farillar da yake yi, sai ya koma wata farillar. Yana cikin azhar, sai ya yi raka'a biyu yana cikin azhar, sai ce kai ni na mai da ita la'asar. Baɗala, duk biyun sun ɓaci. To Allah ku riƙe wannan, zai taimaka ƙwarai da gaske. Yanzu abin da mu tattauna akai shine wato hukuncin canja niyya a sallah. Ba za ka ji ana tattauna akan matsalar ba, tana da ɗan rikici. Mutum ne, ku fahimce da Allah, Allahu akbar, ya kabbara sallah, yana yin azhar, yana cikin yinta kawai sai ya ji a ransa cewa bari ya mai da ita nafila. Ya halatta mutum yana farilla shi kadai, yanzu ban zo na jam'i ba, shi kadai yana farilla ya juya sallar ya mai da ita nafila. Kaji ɗaya? Malam ya ce ijaza. To kuma idan yana cikin yin farilla a zahar yake shi kadai, ka kula na ce ma shi kadai, ya kabbara sallah azhar, kawai sai ya ce ya fasa, la'asar zai yi, ko ya fasa ai ya tuno bai yi asubahi ba, bari ya canja niyyar azhar ɗin ya dawo da ita asuba. Baɗala, dubbin sun lalace gaba ɗaya sallolin. Ga yadda jawabin yake. Abinda ake nufi da wannan matsala a fiƙihu shine hukuncin canja niyya, ya halatta ko bai halatta ba. To suka ce akwai canja niyya daga sama zuwa ƙasa. Babban abu ne kake yi sai kuma kake so kame da shi ƙarami. Min al'a'la ila al'adana, sura ta farko kenan, daga sama iyo ƙasa. To wannan ya halatta. Kamar ya daga sama yi ƙasa, farilla ba ita take sama da nafila ba? Ya halatta sallar farillar da kake, jama'a na magana fa kai ɗaya, ya halatta sallar farillar da kake yi kai ɗaya ka canja niyyarta kana cikin yin ta ka ce ka mai da ita me nafila. Za mu zo mai bayanin dalili da hujja. Kaga wannan min al'a'la ne ila al'adna, min al'a'la ila al'adna. Sura ta biyu shine min al'adna ila al'a'la, daga ƙasa kai sama. Wanda bayi da ƙarfi kame da shi mai ƙarfi. Kana nafila ka ce ka rikide ka juyar da ita ta dawo farilla, shine min al'adna ila al'a'la, daga ƙasa zuwa sama. Wannan bai halatta ba. Kamar misali, mutum ne ya kabbara sallah yana niyan yin nafila, shikenan kawai sai ya ji cewa bari ya mai da ita farilla. Nafila ce fa, kawai sai ya ce bari ya rikide ya mai da ita ta zama farilla. Kana nafila kafin magariba, kawai wani sai ya ce ma kai yau ai an yi sallah fa, kuma kai raka'a biyu, sai ka ce to bari in ƙara ɗaya. Min al-adna ila al-a'la, daga ƙasa zuwa sama. Wannan haramun ne, bai halatta ba.
Bai zai koma daga nafila zuwa farilla ba. Idan da ya yi niyyar a yin niyya ce ta sallah ta nafila asali, kuma sai farillar ta shigo, to sai ya katse nafilar, don a lokacin ba ta da wata daraja, ita nafilar darajar ta bata kai ta farilla ba. Sai ya canja, sai ya assalamu alaikum, sai ya sake ga kamata sala, ya shigo da farilla sabuwa. Sura ta biyu, al-intiqalu min an-nadhir ila an-nadhir. Sallar azhar kake yi, sai ka ce bari ka mai da ita la'asar, kana cikin yinta. Wannan akwai matsaloli kamar haka. Mutum ya tashi daga azahar zuwa la'asar, ai azahar daban lokacinta daban, la'asar lokacinta daban. Amma nafila zuwa nafila wannan babu matsala, saboda nauyinsu ɗaya. Ina fata ana fahimta, min sunnatin ne ila sunna, kuma ya halatta ka yi ta a koyaushe ita nafila a duk lokacin daga dama. Amma da mutum ya zo ya canja, ya ce daga azahar zai koma la'asar, suka ce bai yi ba. Me dalili? Saboda bai halatta ba, wannan sallar lokacinta daban, waccan ma lokacinta daban, kuma kowace da niyyarta daban ake yin ta. To shine malam yake cewa la ya juzu, bai halatta ba, ko ya ce mai badala. Na farko dai taghyirin niyya idan ahrama al-insanu bi farida, idan mutum yayi niyyar sallar farilla sai kuma ya mai da ita nafila, to wannan bai halatta ba. Bai zai, afwan, idan yayi niyya munfaridun fardahu, in yayi niyyar farilla mai da ita nafila, wannan babu laifi tunda akwai lokaci. Me yasa suka ce fi waqtil muttasa? Bari in ƙara yin bayani. Yana cikin yin farilla ta magariba sai ce zai mai da ita nafila. To kuma sai aka duba, idan ya mai da ita nafila, in har sai ya yi nafilan nan ya gama, yana gama nafilan nan lokacin magariba ta fita, to a lokacin haram ne canja niyya. Saboda in kai nafilan kuma ka zo za ka fari farilla, kuma lokacin farilla ya ƙare, da haka a lokacin haram ne. Kenan ba koyaushe ne hukuncin canja niyya yake halal ba, sai in fi waqtihil muttasa, sai inda wadataccen lokaci. A cikin ka'ida ta shari'a suka ce akwai ka'idar ilga'u at-tanafful, a jefar da nafila mutum ya shiga farilla, ko jefar da farilla mutum ya shiga nafila. Idan mutum ya kama yana yin sallah ko yana yin wani abu na farilla, to sai wani abu na nafila sai ya zo, ko kuma yana yin na nafila sai na farilla ya zo, yana nafila sai na farilla ya zo, to ya jefar da nafilan ya hau na farilla. Zan maimaita. A ƙa'ida idan kana wani abu na nafila sai na farilla ya zo, to ka kashe na nafilan tun da lokacin farilla ne a wannan. Daga nan ne za ka gane kuskuren mutanen da an zo ana sallar farilla wai yana sallar nafila. Ka lura? Liman yana ta sallah, shi kuma a can baya wai bai gama ba, wai yana ta nafila. An kama sallar asubahi, wai shi bai yi raka'atan alfajr ba, wai saboda doguwar sura ake yi, bari ya tsaya sai ya gama raka'atan alfajrin sa sannan ya zo ya jona. Duk lokacin da aka fara farilla, to wannan lokacin na farilla ne. Shi yasa ma wasu malamai suka ce manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallama, idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba. Idan aka tada sallah, babu sallah sai ta farillan nan. Da an tada sallah, to babu wata sallah. Me babu wata sallah? Allah bai zai karɓi wata sallah ba sai wannan farillar.
Kenan waye ya halatta ya wata sallah? Sai dai in wasu ne suke yin wata la'asar daban, ko kuna azhar suna, ko kuna la'asar, su kuma ana bin su azhar ba su gama, wannan za su iya yin tasu daban idan ba su da ra'ayin su bi jam'i, dan ya halatta mai waccan sallan ya bi mai wannan sallan. To amma mu ɗauka mazhabarsu, a fahimtar su, mai azahar baya iya bin mai la'asar da niyyar azahar, in haka suka ɗauka. To a masallaci ɗaya ba laifi ana yin la'asar, su kuma a baya suna yin me azahar, saboda ai su ma maktuba ne suke. Amma ana farilla kai kuma kana lafila, to wannan ai bai yi ba. Suka ce idan ka kwatanta ladan da zaka samu a cikin nafila da ladan da zaka samu a cikin farilla, in an kasa sallar farilla 1000, nafila ba ta ɗauki ɗaya ba. 1000. In an kasa sallar asubahin nan 1000, raka'atan alfajr nan da zaka yi, in dai farilla ce, ba ta isa ta gwada kanta da farilla ba. Da haka ana kabbara farilla, me ya shagaltu, me ya kamata ka yi? Ka shiga ka yi farilla. Idza uqimatis sala fala salata illa al maktuba, babu sallah sai wacce take ta farilla. Dalili na uku, wani bawan Allah zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da bayi, sai ya ce wane wane na yanta ka an duburin. Idan mutum ya ce ya yanta bawa an dubur, ya yanta shi bayan ya mutu ya biya kuɗi, ya dawo mai, ya dawo ɗa, ya fanshi kansa. Ana cikin wannan abun, kaga wannan aikin alheri ne yayi, wannan nafila ne ko? Kawai sai aka kawo ƙararsa gurin manzon Allah, ana bin sa bashi. Annabi ya ce yaya za ka zo ana bin ka bashi baka biya ba, kana aikin nafila a can? Sai ya ce an fasa yanta bawan nan an dubur ɗin nan, a sayar da bawan a biya kuɗin. Kun gane kuwa? Bashin kuɗi ake bin sa, bawa ba kuɗi ba ne? Sai ya ce shi ya yanta bawansa, ya bashi yanci, in ya biya kuɗi zuwa lokaci kaza ya zama cikakken ɗa. Sai aka duba, ai kuma ga wani nan yana bin sa bashi a yanzu bai biya shi ba. To yaya za ka shagaltu da nafila, sadaka nafila, ga biyan bashi farilla a kanka baka biya ba? Annabi ya wullar da wannan hukuncin. Kun fahimce ni? Da wannan dalilin ne wasu malamai suka makale cewa yaya za ka zo ka kama sitta Shawwal alhali ana bin ka Ramadan? Ciwo ya kama ka ba kai Ramadan ba, ko tafiya ta kama ka ba kai Ramadan ba, ka cinye Ramadan ɗin, ka ci biyar, ka ci shida. To kuma gashi an zo ana sitta Shawwal, sai ka rungumi azumin sitta Shawwal kana ta bugawa. Yaya ita Ramadan ɗin bata cika ba ta dole, za ka ɗauko nafila kuma kana yi? Wannan shine suka ce, aka ce al'insanu la yanshaghilu bin nafli aw tanaffuli, baya shagaltuwa da nafila a lokacin da fi zimmatihi al-fard, a kansa akwai farilla. Mutum ya je ya zauna ya ta nafilfili a gida, ana kadi kamar sala a masallaci, wai bai gama nafilfilinsa na dare ba. Wa ya kai ka? Mutum ya ta zuwa umra, ya ta zuwa umra, ya ta zuwa umra, amma aikin hajji kuma ya ki zuwa. Mutum ya zo ya ta nafila, ya ta nafila, ya gama nafilfili, an zo yin sallar farilla kuma ya buga ya tafi, bai yi farillar ba. Duka waɗannan wato ƙawa'id ne na shari'a wadda ya kamata mai karatu ko mai zuwa makaranta ya fahimce su. Ya ce wa in qalaba munfaridun fardahu naflan fi waqti al-muttasa ajaza, mun yi wannan. Wa in intaqala bi niyyatin min fardin ila fardin badala, mun yi wannan. In ya tashi daga farilla zuwa farilla. Wa tajibu niyyatul imamati wal itimami. To ga wani karatun, wannan wani saɓani ne Na malamai, watakila sai wani sati mu daɗa faɗaɗa bayani akai, amma dai yanzu ku ji abin da mazhaba ta Imam Ahmad take. Wajibi ne idan mutum zai yi limanci sai ya ƙudirce a ransa cewa limanci zai yi. Haka wajibi ne, kamar yadda kuka sani, idan zai bi jam'i, ai a ransa yana ƙudirce cewa liman zai bi. Don maimaita, da sallar da kake kai ɗaya da wanda kake zuwa masallaci, don Allah niyyar iri ɗaya ne? Kenan idan ka zo kabbara, ba a ranka kana jin cewa jam'i kake, kana bin liman ba? To kai ma liman in ka zo za ka yi limanci da mutane a banka, Allahu akbar, ka tuna fa kenan me ba kai kaɗai ba, saboda ba kai ɗaya ba ne. In ka zo kai ɗaya kake yi, to amma matsalar da za su samu anan, ba na so mu faɗaɗa saboda ba lokaci. Yaya za a yi da mutumin da ya fara yin sallah shi shi kadai? Wanda wannan matsalar za su samu mushkila kenan. Ya fara sallah shi shi kadai, kuma mutum uku suka zo suka bi, to canja niyya zai yi? Kuma ɗazu mun yi karatu, ya za a yi? Amma fa ba ra'ayi na ɗauka ba, kuma ba rushe abin da mai littafin na faɗa ba, dan in an kawo dalilansa kuma ba mamaki wani ku ya bi, wasu ku su bi da yawa. Amma dai yanzu ya wajaba, dan koda za ka zo ka ji a karatu wani malami yana cewa dole ne liman sai ya yi niyyar limanci. A cikin littafanmu na fiqh duk ana faɗa, dole ne alal imami ya yi niyya cewa shi liman ne ga wanda suke bayansa. Haka mamu ma su yi niyyar al'itimami wal iktida'i, saboda da shi ne ai sallar jama'a za ta cika. Idan shi shi kadai ya kabbara sallah, suka ce in shi kadai ya kabbara sallah, to ina manufan jam'in? Me dalilin ku? Suka ce akwai bambancin lada tsakanin sallar jam'i da sallar farilla, sallar jam'i da kuma sallar farilla mutum shi kadai. Idan liman yana so a samu ladan jam'i gaba ɗaya, tunda kowa ya liƙe sallarsa gare shi, to ya kamata ya yi niyyar me jam'i yake wa mutane, litahaqquqi salatil jama'a. Wa idza nawa al-munfaridu al-itimama. To sai kuma wani hukunci, idan mai yin sallah shi shi kadai yana yin sallar a farilla shi shi kadai, sai mutane suka zo su yi sallah tare da shi, sai ya haɗu da su, lam yasih, malam ya ce bai inganta ba. To kaji karatu, kaji matsala, wato yana nan dai akan masabarsa. Ku duba bakin sosai fa. Wa inna wal munfaridu li'timama, idan mai yin sallar farilla shi kaɗai shine munfaridi, yana yin sallar farilla shi kaɗai, sai wasu suka zo don su yi sallar jam'i a inda yake, sai shi ya je ya haɗu da su, shi ya je sai me ya haɗu da su, yana ciki sai ya haɗu da su, lam sai bai inganta ba. Ma'ana shi munfaridi ne shi shi kaɗai, yana sallah shi shi kaɗai, sai ya mai da kansa ya zama mamu a tsakiyar sallah. A farkon sallah bai yi niyyar bil imam ba. Barin yi bayani. Mutum ne ya zo ya kabbara sallarsa da azahar, yana sallah shi shi kadai a masallaci. Kuna tare da ni? Kawai ya yi raka'a ɗaya biyu ko kuma ya fara, sai ya ga wasu mutum 15 sun ƙarƙamar sallah, ƙarƙamar sallah, suna yin me za su yi sallah azahar. To yana cikin yin tasa azahar ɗin, shi kaga munfarid ne kawai, wai sai ya canja niyya, sai ya matso ya matso ya matso ya matso, kawai sai ya shiga, kawai aka ci gaba da sallah da shi. Ya ce sallarsa bata inganta ba. Me dalili? Yaya ka fara sallah kai kai kaɗai, Karatun Fatiha wajibi ne a kanka, kaza wajibi ne a kanka, ka shiga da niyyar kai kai kadai. Yanzu kuma baka canja niyyar cewa za ka bi liman ba ne ba, kawai sai ka shiga, to sallar ka bata inganta ba. Me dalili? Suka ce ai bai yi niyyar batun a farko. To yanzu ya zai? Sai sallame. Ka sa akwai yadda ake, kana cikin sallah sai ka assalamu alaikum. Me hukuncin wannan sallamar? Idan mutum yana sallah bai gama ba, sai wani larura sai zo, ba za ga mutane suna yin sallama sun fita ba? To wannan sallamar me matsayinta? Eh, ka gama sallah ne za ka yi sallama? Kai tafiya ka kawai. Ƙwarai kuwa. Ha? To in kai sallamar me kake nufi? Ka fita kamar ya? Ka fita? To ka gama ne? Ana sallama ba a gama sallah ba? A in larura ta kama ka, ai larurar wannan ita ta baka dama kawai kai ficewar ka. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma dai wasu na dan ijtihadi irin wai dan girmama sallar sai kai assalamu alaikum. To amma ka tambaya wannan salamu alaikum ne mai amfanin ta? Ina fata ana fahimta. Dan haka daga sawa a ranka cewa ka fasa sallar nan, ko kai sallama ko ba kai sallama ba, ta sallamu. Kenan yanzu hukuncin da malam yake nuna mana, bai halatta ba kana sallar farilla kai kadai sai wasu suka zo suna yin jam'i, kawai kai stepin ka tako ka tako ka shige ka haɗe da su, sai dai ka fita daga taka kai kai kadai ka zo ka me ka shiga tasu. Wacce?
Wanda yake nafila aka zo aka yi sallah.
Eh.
Wanda za su yi farilla suka zo suka bi sallah.
Zan yi bayaninta, ka riƙe ta. Wanda yake nafila sai mai farilla ya zo ya bi shi. Yanzu a nan kaga kes biyu ne, shi nafila yake, wanda yake bin sa kuma fa farilla yake. Shi yana ci gaba da nafilarsa ne, sai kuma mai farilla ya zo yana bin sa. Ba wai shi ne ya canja niyya ba. Ya halatta mai yin nafila mai farilla ya bi shi. Kuna ta kallo na kamar ba ku gane ba. Idan mutum yana nafila, in mutum yana nafila, ya halatta kai da za ka yi farilla ka bi shi. Wannan ɗin yana daga cikin dalilai da wasu malamai suke inkari ko suke sukan wannan ra'ayin na shi mai wannan littafin Zadul Mustaqni. Idan har ya halatta mai nafila mai farilla ya bi shi, to kuma an ce dole mutum in zai yi limanci sai ya ƙulla niyyar limancin tun a farko. To yaya za a yi da wannan kes ɗin? Yana cikin nafila sai wani ya zo ya biyo shi, shi kuma zai farilla. Ka san me suka ce? Suka ce ai sallah ta sha bamban, shi nafilar su yake, su ku farillar suke. Ka gane? Dan me za a lazumta masa su yayi niyyar limancin yan farilla tunda shi nafila yake? Ban zo kan matsala ba, za mu zo mu tattauna sati mai zuwa. Amma wannan dalili shine Mu'azu dan Jabal. Mu'azu, kun san Mu'azu ko? Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yana sallar isha'i a masallacin Annabi kullum saboda ƙauna Annabi malam da sallah a bayan Annabi. Shi ɗin fa liman ne a masallacinsa a unguwarsu, amma sai ya tsaya sai an yi karatu, an yi komai, an yi isha'i, ya bi Annabi sallar isha'i, sai an gama sai ya ɗauki sandansa da ɗan buhunsa ya sallama da Annabi, ya gaida Annabi, sai ya tafi masallaci. Malam, mutanen masallacin suna zaune suna jiransa, kuma sun san sai ya yi farillarsa, sai zo ya musu, sai zo a yi ƙadiƙamata sala, ya kabbara sallah, Ya mun sallah, ya salamu alaikum, kuma sun san yayi farillarsa. Malamai suka ce to yanzu a nan wacce ce nafila, wacce ce farilla cikin sallolin Mu'azu? Na'am, ta biyu ce nafila ko da ta farkon ce nafila? Yanzu kai za ka yadda kai mai hukunci da wacce ba annabi ita ce nafila, wacce ce farilla? To kenan yana nuna ba laifi ba ne don mutum yana nafila, kai ka zo ka kabbara sallah da niyyar farilla, niyyar ta sha bamban. Kuma wannan raddi ne ga malaman da suke cewa dole niyyar liman da mamu ta zama iri ɗaya. Ba dole ba ne. Shi yana niyyar nafila, shi yana kuma niyyar me? Wancan yana niyyar me? Farilla. Kun ji wannan? Tayyib. Akwai hadisi da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku yayi sallar farillarsa a gida, sai ya zo wata unguwa sai ya tarar da ana yin sallar jama'a, to ya shigo ya bi wannan sallar jama'a ɗin. Nan yanzu wata sura ce, ka'idar da sallar isha'inka a unguwarku, sai ka zo nan Usman bin Affan muna karatu, mu yanzu ai ba mu yi sallar isha ba, haka ne? To ya za a yi? Sai ka zo idan mun zo za mu yi sallar isha, ka ce bari tashin tafi ni na yi sallar isha'i na? A'a, ka bi. Manzo Allah ya ce fa innaha takunu nafilatan. Wannan wanda za ka bi ta biyun ta zama mai nafila. To ga hukuncin fiqihu a nan kenan. Wannan yana nuna ya halatta mai sallar nafila ya bi mai sallar farilla. Ba ku gane ba. Nafila kake yi kai, ana farilla, ka shiga ka bi su. Su suna da ladan farilla, kai kana da ladan nafila. Saboda annabi ya ce ka yi sallar ka ta farilla, ka zo ka tara ana wata farillar, ka zo ka bi ta. Idan ka bi ta wannan nafila ce. Kaga kenan duka biyu, mai farilla ya bi mai nafila, mai nafila ya bi mai farilla, duk wannan ya halatta. Bayan nan mala'ika Jibrilu ba ya zo ya yi limanci wa annabi salloli biyar ba? Farkon lokacin da za a nuna wa annabi lokacin sallah, ya zo farkon azahar, farkon lokacin azahar ya yi masa limanci. A lokacin annabi shi ma mamu ne, amma sahabbai ba sa ganin mala'ika Jibrilu. Ya yi masa sallah, su sahabbai suna koyi da annabi, shi kuma yana koyi da Jibril. Ya yi tafiyarsa, annabi yana jiran lokaci, sai ga Jibril ya sauko, sai ce ai sallah, sai ya masa sallah. Ya daɗa tafiya, magariba ta zo, sai mai sallah. Washe gari sai ya jinkirta, bai zo a lokacin da ya zo jiya ba, sai ya ƙara lokacin na azahar ɗin, sai ya zo. Annabi ya ga lokaci ya yi, Jibril bai zo ba, ya ga ya jinkirta, ya yi masa sallah, ya ce zo a yi sallah, ya yi sallah. La'asar ma ya ga ya jinkirta, bai zo lokacin da ya zo jiya ba. Wasu suka ce magariba lokaci ɗaya suka zo, ya zo. Wasu malaman da suke cewa lokacin ta ɗaya kenan. Wasu kuma suka faɗi wata magana ba haka ba. Aka isha'i ya zo ya canja lokaci, asuba ma ya zo ya canja lokaci. Sai Jibrilu da zai gama sallar, ya gama zai rabu da annabi, ya ce ma baina hadaini waqtaini, tsakanin lokutan nan guda biyu, ko salataini, tsakanin azhar ɗin jiya da azhar ɗin yau, to shine lokacin sallar azhar ɗinka. Tsakanin la'asar ɗin jiya da la'asar ɗin yau shine lokacin za ka yi ta sallolinka. Yanzu a nan gurin in tambaye ku, kuna da aya ko hadisi da ya ce sallar azahar la'asar farilla ne akan Jibrilu? Na'am. Akwai aya da ta ce sallah wajibi ne akan mala'ika? To me ce akan sa? Nafila. To ga mai nafila ya wuce masu farilla da sun bi shi. Bai halatta ba? Ya halatta. Fiƙihu kenan wannan. Kuna tare da ni? Mu ci gaba? Tai.
Yanzu duk mun tafi a wannan masaba ta Imam Ahmad, lallai in za ka yi limanci sai ka kulle me niyya za ka yi limanci. Wa inna wal munfarid li itimama lam yasi ka niyyati imamatihi fardan. Haka idan mai yin sallah shi shi kadai a ya zo ya kulla niyya a cikin sallarsa, kamar yadda muka faɗa, sallar bata inganta ba. Fala yasihu hada, saboda bai yi niyyar limanci a farko ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana yin sallar dare da mutane. Afwan, manzon Allah ya tashi yana yin sallah da daddare wataran, sai ga Ibnu Abbas yana yaro ɗan ƙarami bai balaga ba, ya zo gidan manzon Allah, sai ya taso shi ma sai ya jona a hagun ɗin annabi, a hagun ɗin me annabi, yaro ne. Sai annabi sai ya kamo shi, sai ya dawo da shi damansa. To yanzu a nan muna da matsala. Matsalar ita ce, ga mai nafila ya zo ya bi wani mai nafila, kenan ya halatta mai nafila ya bi ɗan uwansa mai nafila. Sannan kuma wani abu da zai daɗa ƙarfafa mana, daɗa ƙara mana hujja a baya can, ai ya halatta aka ce a hadisi, mutumin da ya zo sallar farilla ta kubuce masa, sai ya zo zai yi ta shi ɗaya, ya halatta wani ya tashi ya haɗu da shi don ya taimaka masa ya samu ladan jam'i. Mun yi magariba mun gama, mun fara karatu, sai wani abokinka ya zo a makare, gosulo ya tsaye da shi, sai kaga zai sallah shi kadai. Ya halatta ka tashi ka jona a yi ka da kamar sala ku yi ta a matsayin mai jam'i, ka taimake shi ya samu ladan jam'i. To kai yanzu wannan sallar da za ka yi ta ta biyu ka bi shi, me sunanta? Kenan ya halatta mai nafila ya bi mai farilla. To ya halatta mai nafila ma ya bi mai dan uwansa nafila. Yanda hadisin ya zo, Ibnu Abbas ne ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan innarsa Maimuna. Inna ce gare shi, mata annabi mai Maimuna, irin yadda ake yin zumunci da, sai ya kwana a gidan. Da ya zo zai kwanta, sai kwanta a filan annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa kansa. Can dare ya yi, Allahu akbar, sai annabi ya tashi. Shi ma annabin da ya zo kwanciya, malam, kai, Allahu akbar, yaro ne bako aka yi, Maimuna ta ajiye shi a ɗakinta, ya kwanta. Da ya zo kwanciya sai ya ɗora kansa a filan annabi, inda annabi ke ɗora kai. Da annabi ya zo, malam, bai tashe shi ba, sai shi ma ya ɗora kansa ya kwance sa a gefe. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, malam, dubu wata tarbiya. Annabi ya kwanta, ita ma matar ta kwanta a gefe. Ai ba muharrami ba ne, babu damuwa, tunda innarsa ce, ba aure tsakan, kuma yaro ne. Suka kwana a ɗaki ɗaya. Can cikin dare, dare ya raba gida biyu, a riwayar wasu suka ce ko bayan rabin dare ko kafin rabin dare, sai annabi aga ya tashi. Da ya tashi sai aga yana haka, yamsahu nawma an wajhi. In annabi ya tashi daga bacci yana yin haka haka, abin da yake fara yi kenan bayan yayi addu'a, yayi addu'ar farka, sai rinka share bacci a idansa. Dan a nuna maka malam, ita sallar dare da kake gani sai an yi yaƙi ake yin ta. Idan annabi kansa ya tashi kafin ya yi ta, sai da ya ta share bacci a idansa. Yana fa so ya yi baccin, amma ya kori baccin. Wa ya ce maka ana cikin jin daɗi da shaƙatawa ake yin sallar dare? Sai an yaƙi zuciya. Kana cikin yi za ka haƙura. Sai ya tashi kawai ya je ya alwala, kamar yadda ya zo a ruwaya, ya ce ya ga ya ɗauki wata buta a rataye da ruwan alwala. Kenan wannan yana nuna ashe yana da kyau mata ta tanadar wa mijinta ruwan alwala kafin ya kwanta bacci. Ba matan zamani masu cewa me hukuncin wai dole sai ka yi wa mijinka hidima, in baki ba akuya ce ke da zai ɗaure ki a gida? Dole ki hidima. Ya ɗauki ruwa a rataye a wata salka, ya je ya alwala. Ya kama sallah. Yaro mai tarbiyya Ibnu Abbas, kawai shi ma sai tashi alwala, ba fasa shi aka yi. Ya tashi alwala kawai sai ya zo, yaro ne, Bai ma san ina ake bin liman ɗin ba, sai ya tsaya a hagun ɗin annabi. Idan mutum ya tashi yana yin sallah, wanda zai bi ka, ka san da yawa ana rikicewa ba, sai ga wani in bai san abu ba sai zo ya tsaya a wani guri. Wani babban mutum mun zo wata ran muna sallah, to ni yake so na yi limancin, muka tsaya haka, sai ya zo hagun ɗina, sai na koma, sai ya daɗa koma, sai shi mala ai kai za ka mana liman. Na ce to ai nan za ka dawo ranka da ce ah afwan afwan. Yawanci ba a ganewa a ina ake tsayawa in mutum yana sallah shi shi kadai. Tambaya nake, in mutum yana sallah shi kadai ka zo za ka bi shi ka jona a damansa ko a hagun ɗin shi? A dama. To ku riƙe ga wani fikihu, ana yawan tambaya, idan mutum ya zo ya tarar da liman yana sallah a masallaci da sahun farko ya cika, in ya zo zai bi liman a ina zai tsaya? A tsakiya, a daman liman, ba daman masallaci ba. Kun san wasu na kuskure, ai ana fara sahu ne daga dama, shine sai ga mutane in an kabar sallah ya mutum ya je kamo sahu daga can. A'a, ai ga ma jawabin, yanzu in liman ya zo zai maka sallah shi shi kadai, sai ka je can daman masallaci? Ina za ka je? Damansa. To haka ko sahu 1000 ne, in na farko ya cika sai ka duba ina liman yake, damansa sai ka jona, sai ka yi wannan yana sa nan, wannan yana sa nan, wannan har a cika sai a haɗu. To sai Ibn Abbas sai ya tsaya a hagun ɗin liman, sai annabi sai ya janyo shi ya dawo da shi dama. Malamai suka ce na fiƙiu suka ce janyo shin nan da ya yi na dama ya nuna ya ƙulla niyyar limanci kenan a na nafila a wannan lokaci. Kai ma kana jin wani ya zo bayanka, to sai ka sami niyyar za ka yi jalimanci kenan. Suka ce irin wannan niyyar ta halatta a yi ta me a tsakiyar sallah. Me dalili? Saboda Ibnu Abbas ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujjan mutanen ne na ɗazu da ban zo jawabi akai ba. To sannan kuma wannan yana nuna mana ashe ba laifi a cikin sallah dan mutum yayi wani ƙaramin aiki. Ko ka san a mazhabar Hanafiya in ka kabbara sallah Allahu akbar sai kai haka, sallah ka ta baci. Kullu harakatin tubdilu salah. A mazhaba ta Hanafiya duk wani motsi yana bata sallah. Duk wanda yana cikin sallar farilla ya zo zai sujada sai ya taba wannan, duk motsin da kai ba na sallah ba. Ya bana. Da haka su a Hanafiya kaga haka duk wanda ya zamanta ya yi bat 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 ya mummotsa yatsa sai ya ɓaci. To kaga wannan suna buƙatar su samu hadisai na annabi da ya nuna sifatu salatin nabi. Saboda kaga annabi ai yayi aiki. Manzo Allah ya zo, za mu yi ta ba da dalilai da suka nuna ana iya yin aiki a sallah ba mai yawa ba. Annabi ya zo yana yin sallah, wata dabba ta zo za ta wuce gabansa, dabba yana cikin sallah sai ya matsa, sai da ya haɗe da bango, sai dabba ta wuce ta bayansa, dan ya nuna ma ba a wuce ta gaban mai sallah. Sannan kuma ya nuna ma dan motsi kaɗami karan baya hana, baya ɓata sallah. Annabi yana sallar dare, Nana Aisha tana kwance a gabansa, sallar dare yake yi, yana ta zabga karatu, mata kenan sai haƙuri malam. Mai gidan yana ta sallah yana ta ƙira'a, ita ku tana ta bacci. Wannan yake nuna maka ana sauƙaƙa wa mata. Haka ce wani Ustaz ne wai yayi sabon aure, to mu a nan suna muke a gidan nan ƙarfe 3 an gama bacci. Ma'ana wai tare za su kiyamul, ita azabtar da 'yar mutane da kyar da ke tashi, ita bata ma saba sallar dare a gidansu ba. To ai wai Ustaz ne azumin nafila Litinin Alhamis dole tare za mu tashi ƙarfe 3 ka daina bacci. Matarka haka ka tuna ta yi aiki da yarana, ta kula da yara, ta yi shayarwa, jariri ya tashi ba ta yi bacci ba. Ku yi musu uzuri, ku yi musu uzuri. Kaga in dai san iyalinka ta samu rahama ne, ai bai kai annabi ba ko. To amma kaga ya kabbara sallah sai daga ƙarshe. An muna da hadisi ma ai da annabi in ya tashi sallar dare, in ya sallah ya sallah sai ya tashi rinka tashin matansa kenan, sai yayi sai ya tashe su.
Kar wani ustaz ya ce shi biyu yake tashi, don haka gidana ƙarfe 2 sallar dare, ko ana so ko ba a so dole a yi. Azumin nafila duk Litinin Alhamis, ustaz ne, Allah ya sa albarka, ana yi. Ba mamaki tana da ƙaramin ciki, tana yawan tofe-tofen yawu, tana da kwaɗayi a jikinta, tana da larura, a'a, akwai laulayi, akwai matsaloli. Dole sai ka yi admitting waɗannan larurori, musamman su mata. Da haka annabi yana dole ka ce gaskiya ai tun da ka yi aure kai yanzu wanda bai aure ba. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare. Ita sunna mala a cike take da jawabin addini. Nana Aisha tana kwance, ta ce in na ji zai yi sujjada sai in ɗan janye ƙafata, wani lokacin sai ya taɓa ni. To ina wanda suka ce idan mutum yana sallah mace ta wuce ta gabansa sallah ta lalace, ina suke? Shi wannan lokaci yayi? To ya za a yi? Kaga a nan fikihun da za mu ɗauka, ashe ba kowace mace ce take lalata sallah don ta wuce ta gabanka ba. Sannan kuma ba kowane motsi ne yake ɓata sallah ba. Sannan kuma annabi yana yin sallah da daddare ko yana sallar nafila, jikokinsa Hassan da Husaini su zo su yi ta hawa gadon bayansa. Kai sallar farilla a masallaci in ya zo yana sallah, yaran nan sai su yi ta tsallakowa ta ɗakinsa, jikoki ne ƙanana, sai su hau gadon bayansa. Aka ce annabi sai ya daɗe a sujjada saboda yaron yana baya. In ya zo yunƙurawa sai ya kama yaron, sai ya ɗaga shi, ya riƙe shi, yana falimanci, yana mutane sallah. Mu yanzu ka kuskura kai wannan, yaya kake gani? Wani zai ce wannan wani irin renin hankali ake mana a gurin nan, kai ka fi kowa yaya, kai ne ka fi kowa tausayi. To wallahi haka annabi yake ɗauka Hassan da Husaini. Idan ya zo zai yi sujada sai ya ajiye shi a hankali sannan ya wuce sujada. Yanzu nan motsi ne ko ba motsi ba? Da haka duk wanda ya je wata ƙasa ya bi mazhabar Hanafiya to akwai damuwa. To yanzu matsalar za mu tashi insha Allah sati mai zuwa shine a yayin da liman ya kabara sallah ko liman ya yi jinkiri bai zo ba, imamul hayyi, liman ɗin gari ko liman ɗin unguwa, sai ya wakilta na'ibinsa, sai ya ce ka fara, zan shigo daga ƙarshe ko zan shigo, ko kuma na'ibinsa ya kabbara sallah sai liman ya shigo, ya halatta ya karɓi sallarsa shi ya ci gaba, ko kuwa ya zo ya zama mamu? Wasu suka ce tun da dai shi ne liman na asali, in wani ya zo ya fara kurin iya zuwa ya karɓi sallarsa. Kamar ya karɓi sallarsa, suka ce ya karɓi sallarsa, shi wance ya koma baya. To ya za a yi in an gama sallar kuma an wuce shi raka, ya ce tashi ya ci ko kuna zaune kuna jiransa? Me dalili? Suka ce gashi nan Abubakar ya zo yana limanci, manzan Allah ya shigo, annabi ya karɓi kayansa. To wannan akwai rikici akan wannan maganar da yawa. Insha Allah sati mai zuwa akan wannan za mu fafata da kuma sauran matsaloli. Na so a ce mun gama matsalar mun shiga kitabu salatu, amma dai wanda mu rinka biya hankali hankali muna gane matsaloli, saboda suna da ɗan wahala ganewa, kuma ba lalle ka ji ana tattauna a kansu ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.